Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Khadija Mahmud Musa, wacce aka fi sani da Smart Makeup. Ina zaune a unguwar Yakasai B, ina yin kwalliyata a cikin gida. Ƙalubalen da na fuskanta shine akan wata ta zo bikin ƙawarta, sun zo wuri na kwalliya ita da ƙawarta amarya, sai ta ce don Allah tana so da bikinta ita da sisters ɗinta na zo unguwarsu na yi mata. Sai na ce ni gaskiya ban fiye zuwa gida ba, kuma kin san duk wanda zai ɗauke ka ya kai ka gida kuɗin shi daban. Ta ce ita ji komai. Muka gama tsadancewa da ita, ta sa na tafi har can unguwarsu zuwa Brigade. Na je ni na yi kuɗin transport ɗina zuwa da dawowa, har kwana 3 na je na dawo, ba ta biya ni kuɗina ba. Har na gama kwalliyan gaba ɗaya, har yau gobe ba ta biya ni kuɗina ba, kuma alhalin a gida ana nan ana jira na, wanda da na zauna zan samu kuɗin ma da za su ishe ni komai. Shi ne ƙalubalen da na fuskanta gaskiya. Na taɓa yi, kafin ma na gama ina cikin mata ta ce wannan bai mata ba, wannan bai mata ba, a haka dai. Daga ƙarshe ma kawai sai na zauna na ce to tunda kin iya sai ki ƙarasa. Akwai lokacin da na je wani gida, suka kira ni, ina gida ma wata cousin sister na ta kira ni ta ce na zo don Allah zan musu gidan, suna mutunci. Na ce da ba za ni ba, mama ta ce kawai na je. Ina zuwa sai suka gani, sai suka ce na fara yi wa ƙananun a ga dai ya zan yi. Na yi wa yarinya guda ɗaya, suka ga an mata, sai duk suka zo suka zazzo na yi musu. Mutum dai kamar guda huɗu na yi wa a lokacin. Aƙalla ba a kasara ba na samu kamar 30,000. Da yake ina ɗan waiwayan social media, ina ganin abubuwa kawai, ina wannan ɗin following ɗin manya-manyan masu sai da product ɗin kayan kwalliya kamar Classes, ina bibiyan su sosai saboda kayan su yana da kyau. Ta nan nake gane abu ya fito sabo, kuma da irin manyan masu kwalliya su ma suna ɗan posting haka, ta nan ina ganewa. Wanda yake nema na zai iya samu na ta number waya na na WhatsApp 09053958413. Sai handle ɗina na Instagram, Khadija Mahmud Musa Smart Makeup. Triplets Makeup School da kuma Tafida su ne role model ɗina. To fata na shine Allah ya ɗaukaka ku duk duniya gaba ɗaya, ba Najeriya kawai ba.